Kamar misalin masauki, abinci, musamman kuma a lokutan da ake zaman Mina. Aikin hajji na shekara ta 2023 an samu matsaloli wanda ita kanta hukumar Saudiyya ta yadda da samun waɗannan matsaloli da aka yi. A nan jihar Katsina jiha ce wadda tana ɗaya daga cikin wanda ake alfahari da su, mahajjatanta suna alfahari da ita, musamman wajen kula da abincinsu, masaukinsu da sauran makamantansu. Amma duk da haka, duk da zarrar da ta yi a shekara ta 2003 ɗin nan, a wannan shekara ku da kuka shigo akwai wani abin da za ku ƙara?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kusan in ce mun shigo da kafar dama. Domin ran ko takarda ba mu ansa ba, ana sanar da mu mai girma gwamna ya ce mu shirya mu je Makka a kawo sarki. Da ni da shi ya gaya min ce, "Sarki, ni ina sha'awar in sa hannu a cikin wani aikin hajji, in tabbatar in ga an kyautata wa alhaji. Ba zan bar aikin hajji ya lalace ba. So matsalolin da ke kan aikin hajji mu je in gansu." So ana naɗa mu, ya ce mai girma ya ce ES ya same ni, muka yi biza muka tafi, muka same su, su ko sun zama shugaban ƙasa, muka je gida gidan da alhazai ke sauka, irin da alhazai muka ya zaɓi gidan da yake so, wannan gida nake so alhazai na su zanna. Ya ba da dama ya ce a je a ba da kuɗi a kama gidaje. Mun je kamar gida biyar ko bakwai ya zaɓa, wanda kuma aka ɗauki hotonsu yana da su. So ba yanda za a yi wani kamfani ya je ya canza mishi ya ce gashi ko agent. So kaga ra'ayi da kuma son a taimaka ma alhazai shi ya jaza gwamna ya je ya zaɓa. Kuma ina tabbatar na faɗi, tunda ina aiki na sama da shekara 27 ko 30. Mawuyaci kaga gwamna ya je, yakan ba ma kowa ne, sakataren gwamnati ko wani kwamiti su je su duba. Wannan da gwamna muka je aka duba, ya tabbatar da gidajen nan, ya ga gidan ɗakunan da alhazai za su zanna, ya ga kewayen ɗakin alhazai, sannan ya ga lift wanda za ta ɗauki alhazai, ya tabbatar da ita. Sannan ya nuna musu cewar abin da bai so daga ciki, bai so a sa a cire, musamman ɗakunan space, ya ce a tabbatar ga space, ga space tsakanin alhaji da alhaji inda za su zanna, ga masallacin da ke ciki, ga wajen dafa abinci. So gaskiyar magana gwamna ya yi ƙoƙari, mun je mun gani, ya zaɓa, mun zaɓa, mun tabbata gwamna yadda yake ba zai zaɓa wa talakawan shi abin da ba shi ba. Ɗaya kenan. Maganar wajen abinci shi ma mun je kitchen mun ga abin da ake ciki. Kuma God so kind, muna kyautata tsammanin masu aikin dafa abinci da suke yi shekara 8 ba a samu matsala ba, su za su ci gaba. Muke fatan insha Allah. In suka zama hakan, kaga ba mu da damuwa. Dama shi aikin alhaji in dai ba kuskure aka samu ba, ma'aikacin alhaji ana barin shi ne ta yi saboda gwargwado a samu continuation, ma'ana a samu ci gaba. Iyakaci mukan goya masu yara don su san saboda girma da ritaya tana zuwa. Ba a ce mutum ɗaya ke ta yi ba. So gaskiyar magana, magana masauki Makka da yake alhakin gwamnati ce za ta kama, mun je mun gani da abinci. Madina kuma alhaki ne na hukumar alhazai ta ƙasa. Haka. Kaji so far so good.
Wato kenan alhazan bana sai a ce su ƙara washe baki kenan.
Su ƙara washe baki, su miƙe ƙafa. Na ɗaya dai ina tabbatar wa matattakin da za su je gidajensu sun yi ko ina kusa da harami. Insha Allah. Saboda duk wanda ya san gadar Masfala nan, mai girma gwamna ya ce a nemo su gida. Ko mun je ya ga gidan. To gadar Masfala nan, gadar Masfala ma abin da ya wuce gadar Masfala ana sallar Juma'a. So ka ko ga ina kusanci ya kai wuce haka.
Wannan haka yake.
So gidajen alhazanmu har an wuce su ma da kusan mita 200 duk ana sallah in Juma'a ta zo. To ko kaga kamar kuma sallar harami ba sallar ba.
Gaskiya. To a mai girma shugaba, ka san akwai ma wani abun wanda ita kanta jihar Katsina ta sha magana a kai.
Na.
A maganar kiwon lafiya. Kusan komi dai na magana masu kula da kiwon lafiyar nan gwamnatin jiha ke ɗaukar nauyinsu. Amma ita hukumar alhazai ta ƙasa sai ta tattara abin ta ɗora shi wuri guda. Wanda jihar Katsina ta yi fice akan wannan koke, wanda kamar rahotannin da muka samu bayan dawowa wannan aikin hajji da aka yi, su kansu an zanna ɓangaren a kiwon lafiya ɗin nan, an yi abin da ake ce ma waiwaye adon tafiya, ko kuma in ce review. A shin za ku ƙara ƙaimi ne wurin a sakan ma jihohi mara su ci gaba da gudanar da harkokin kiwon lafiya su kamar yadda sauran ayyukan ake ƙyale su suna yi?
Eh to, gaskiyar magana dama ai wanda ya san kowane wanda ɗan da ɗan gari akan ci gari. Ai wanda ke tare da talakawan shi shi ya san lalurar irin bacteria. A yanzu kamar misali, ai an san mu nan da lalurori irin namu na cututtuka ƙanana. Ba za ka ɗauko mutumin Akwa Ibom ba ka kawo shi ka ce ya zo ya mai likitan mai ba da magani nan. So gaskiyar magana wannan koke ya kai duk inda ya kai. Kuma ni ma in Allah da ƙarƙashin shugabanci na zan yi magana da National Hajj Commission a dawo mutanen mu, don ba dalili su je su zaɓa mana likitoci, even though suna ɗaukar namu hakan tura musu. In seminar ake so a yi, kuma alhazai shawarar da yake bata ta ƙasa ta shirya seminar ta harkar lafiya a zone zone. Duk hukumar alhazai ta wannan, misali kamar North West, a ce za a yi a Katsina ko a Kaduna ko a Kano. A ce duk waɗanda nurses da za su tafi da likitoci su je, ga tsari da ƙasa ake so a tafi gaba ɗaya. Wannan yana tafiya. Amma duk da hakan in aka tura sunayen suna ba mu dama a ɗauki namu waɗanda za su je su yi. Sai dai tsari ne na mai girma gwamna, ko ba zai yiwu a ce mutum ya shekara 8 yana zuwa aikin hajji don yana likita. Wannan ba zai yiwu ba. Dole muna yi don aikin lada ne a samu a yi waɗanda ake ciki. Dole saboda jami'an alhazan suna nan, an san aikin da ke ciki da makamantansu. So muna fatan wannan zai zama za mu take up, za mu ni personally in Allah da zan ga National Hajj Commission chairman nuna mashi ƙorafi da jihohi suke da shi akan wannan. Kuma na san mutum ne mai saurare saboda na san shi sama da shekara 25 muna tare, so ya san ba za mu kawo mashi maganar banza ba. Kuma haƙƙin mutane ko kuma koken hukuma, koken jama'a shine a gabanmu. An tabbatar musu. Saboda haka muna fatan wannan in Allah ya yarda zan address ɗin shi in muka je Abuja. Personally ni da shi, in ta kama mu rubuta a rubuta ko a nema. Yes, to saboda haka abin da ake ciki kenan.
To, kafin mu kankare, ban sani ba ko akwai waɗansu sabbin tsare-tsaren da kuka shigo da su ga su maniyyatan, idan aka yi la'akari da kusan duk shekara dama akan ɗan samu 'yan canje-canje, musamman kira, waɗansu sukan yi wuf ba tare da an kira su ba a ce sun wo gaba sun zo su yi ta zaman jira. Shin za ku bar wannan ya ci gaba ko akwai wani tsarin da kuka shigo da shi?
Eh, to almuhim dama babban damuwar da aka fi samu wajen kira 'yan cikin gari. Wani lokaci tunda ana rotation, ma'ana ana cewa yau in local government kaza ta hito, baɗi waccan za ta fito. To sai muka ta samun matsalola wajen fitowa, shi ɗan gari kullum so yake fito da shi. So muna iyakar ƙoƙarin mu mu ga cewar an tafiyar da wannan daidai gwargwado wajen fitowa. Dan wannan rashin fitowa shi ke damuwar hatta masu dakon alhazan, masu ɗaukar alhazan. Saboda shi ɗaukar alhazai slot ne ake ba da. In an ce jirgi kaza Max Air ko Kabo Air misali zai tashi lokaci kaza. To in ya wuce wannan ya asara wannan lokacin, kuma kuɗi ne tsibiri ba. So kira muke ga alhazai, duk wanda aka ce lokacin shi ya yi hito. In ranar tafiyar ka ta yi, ka hito ranar tafiyar ka, ka shirya ka tafi. Kuma za mu yi ƙarƙashin tsarin da muka tsara, desk officers na alhazai za mu tabbatar musu cewa duk alhajin da bai fito ba to akwai kuskure da aka yi, ana iya caje shi akan rashin fitowa saboda zai shafi tafiyar da alhazai da kuma
Wato zai ɗan ɗanɗana 'yar tara kenan wurin.
Ko ba ɗan tara ba, zai zama shine na ƙarshe wajen tafiya.
Wato dai akwai hukunci.
To ai horon dama da muke ma Alhaji, in yi tsaurin ido to sai ya zanna daga ƙarshe. Wannan duk al'ada ce ta jami'an alhazai. Wanda ya yi tsaurin ido to sai a bar shi sai ƙarshe ya tafi.
To masha To ƙarshe.